Tsohon sakataren gwamnatin jihar Katsina ya amshi katin zama ɗan jam'iyyar PDP bayan ficewarsa daga jam'iyyar APC. A ranar Lahadi 23 ga watan goma na shekarar 2022, tsohon sakataren gwamnatin Dr. Mustapha Muhammad Inuwa ya amshi katin a mazaɓarsa da ke Ɗan Musa A cikin ƙaramar hukumar Ɗan Musa. Dr. Mustapha Inuwa ya riƙe muƙamin sakataren gwamnati ƙarƙashin gwamnatin APC a jihar Katsina har sau biyu, daga shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2022, bayan da ya aje muƙaminsa ya shiga takarar gwamnan jihar Katsina ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC. Tsohon sakataren gwamnatin ya bar jam'iyyar APC ne saboda wasu dalilai na siyasa. Dr. Mustapha Inuwa yana ɗaya daga cikin waɗanda suka shiga takara aka fafata da su, wanda Dr. Dikko Umar Radda ya samu nasara. Da yake gabatar da jawabinsa jim kaɗan bayan ya amshi katin, Dr. Mustapha Inuwa ya bayyana cewa:
Muna fata yadda Allah ya samu ga wannan rana lafiya, muka zo muka yi wannan taro lafiya, muka yi wannan kati lafiya, muna fatan Allah Ubangiji ya sa an karɓa a cikin sa'a. Allah Ubangiji ya ba mu nasara. Allah ya ba mu ikon yin dukkan abu za mu yi cikin hidiman domin al'umma, kuma ya ba mu ikon sauke nauyin da ya dora mana na al'umma. Allah, yadda aka zo lafiya, muna fata dukkan waɗanda suka zo wannan wuri na kusa da na nesa, maza da mata, Allah maida su dukkan inda suka nufa lafiya. Dukkan mutanen da suke ƙaramar hukumar nan da waɗanda ma suke faɗin Najeriya baki ɗaya, da aje a yi rijista da PDP, wanda bai da ita ya je ya yi, kuma a tashi tsaye a tabbatar da lokacin yaƙin neman zaɓe an shiga lungu da sako, an nemi alfarmar jama'a, kuma an yi cikin lafiya da kwanciyar hankali, kuma shi mai nasara baya faɗa. Mun ga abin da ya faru a Kaduna, mun ga abin da ya faru a Jibiya. To wannan ba komai ba ne illa shika-shikai ne na faɗuwa. Waɗannan suna cikin shika-shikai. Duk wanda kaga ana zuwa hidima, ana zuwa taro, suna tada fitina, to ka tabbatar da babu nasara a tare da su. To kuma mu abin da muke gaban mu ci gaban jama'a. So ba inda za mu nemi a yi tashin hankali, a yi wani abun da jama'a za su zo su rasa ko lafiyarsu ko ma rayuwarsu. Fatanmu ga jama'a alheri. Saboda haka a nemi jama'a, a nemi alfarmar jama'a. Jama'a kun dai san kowa ya san halin da ake ciki. Kowa ya san halin da muke ciki munan karamar hukumar Ɗan Musa, an san halin da ake ciki a jihar Katsina, an san halin da ake ciki a Najeriya gaba ɗaya. Saboda haka wajibi ne mu tashi tsaye, kowa ya ɗauka shi ne ɗan takara. Kada ka damu da magana wai ai wane ɗan takarar wane ne, wane ɗan ɓangaren wane, ba shi ba ne ba. Fitinan nan kan kowa take. Kasuwa duk wanda ya ja ga abin da yake gani. An san hasuwar ka, magana wai ka ce wane ba naka ba ne ba, to kuskure ne. A tashi tsaye a nemi jama'a, kuma idan zaɓe ya zo to jama'a sai fa an fito. Kada a damu da maganar ba da kuɗi, an sani. An san halin da ake ciki, abin da mutane suke ɗauka ai ana talauci, ana yunwa, in zaɓe ya zo za a bi a ba mutane kuɗi. To in ma an ba da a karɓa, amma jama'a ku sani, ku zaɓi abin da yake shine alheri gare ku, ita ce PDP. Ku zaɓi abin da yake shine alheri ga 'ya'yanku da jikokinku shekara ɗaruruwa masu zuwa, ita ce PDP. Ku zaɓi abin da yake zai fitar da mu daga cikin wannan hali da muke ciki, ita ce PDP.
Tun da farko da yake gabatar da jawabinsa, shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Ɗan Musa, Alhaji Mustapha 'Yan Tumaki, ya ce:
Nan cikin garin Ɗan Musa Ake yada labarin Sani Abu minista ya koma jam'iyyar APC saboda tsohon sakataren gwamnati ya ce zai dawo cikin jam'iyyar PDP. Wannan ina so in gaya ma mutane, tun da muka fara wannan shirin na dawo bawan Allah na cikin jam'iyyar PDP, tare da Sani Abu muke yin ta har inda yau take, kuma ya gaya mana in na zo yau ma in yi magana da yawun shi. Wannan magana ba ta da tushe, ƙarya ce. Ya gaya mana duk abin da muke aikatawa, banda Allah ya jarabce shi da rashin lahiya, da shi za a aiwatar da shi. Don haka mu a madadin ni kaina da EXCO na local government da chairmomi na ward da EXCO mu na ward da Alhaji Lawal mai iyali da duk sauran stakeholders ɗin, muna tabbatar maka, jagora, cewa mu muna farin ciki da shigowarka da kai da duk wanda ka shigo da shi. Kuma wallahi za mu ci gaba da hulɗa da duk wanda ka zo da shi daga yau, kamar mutanen da aka tadda, ba mu da wata matsala da kai. Duk shekarun nan da aka hulɗa ɗauka ba mu hulɗa ta siyasa, ba mu da wata matsala da kai, kuma muna alfahari da shigowarka.
Taron amsar katin da aka gudanar a ofishin uwar jam'iyyar na ƙaramar hukumar Ɗan Musa ya samu halartar ɗimbin magoya bayansa. Daga cikinsu akwai ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Kankara, Honorable Garba Ya'u Mabai, da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan. Awal Ahmad Shago, Mobile Media Crew.